Tarihin Masarautar Kano. Masarautar Kano na ɗaya daga cikin manyan masarautu a ƙasar Hausa, musamman a yammacin Afirka. Sannan tarihi ya nuna tsohuwar masarauta ce da aka kafa shekaru aru-aru tun zamanin jahiliyya kafin zuwan addinin Islama. Kana masarautar ta taimaka wajen bunƙasa garin Kano da Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan garin Kano ya kasance cibiyar kasuwanci a yankin arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke maƙwabtaka da garin. Asalin kalmar Kano, mutane da suka fara zama a Kano maƙera ne da suka tashi daga garin Gaya domin neman ƙasa mai arzikin tama wacce za su sarrafa ƙarfe su yi ƙarfe da ita. Mutane sun yi dace da samun ƙasar mai ƙunshe da sinadarin tama, sannan kuma mai albarkar noma da ruwa da dazuka da za a iya yin farauta. Wajen ya kuma kasance mai matuƙar tsaro kasancewar akwai manyan duwatsu da tsaunuka da mutane za su iya hawa su fake idan an kai musu hari. Duwatsun su ne suka haɗa kamar haka: Dutsen Dala da Gwauron Dutse da Fanisau da Jigirya da Magwan. Akwai kuma koguna daban-daban da suka kewaye yankin da suka haɗa da kogin Jakara da kuma kogin Kano. Hakan ya sa mutane da dama suka ringa yin ƙaura zuwa yankin domin zama. Daga cikin mutanen da suka fi shahara cikin waɗanda suka fara zama a yankin akwai wani jarumin mafarauci da ake cewa Kano, kuma sunansa ne aka sanya wa garin na Kano. Sai dai masanin tarihi Dr. Tijjani Muhammad Naniya ya ce har kawo yanzu masana ba su kai ga tantance lokacin da aka fara zama a yankin na Kano ba. Sannan a cewarsa masana ba su gama tantance mutanen wacce gaya ce suka fara zama a yankin na Kano ba, domin ya ce akwai gaya ta Kano da ta Nijar da kuma ta yankin Sokoto. Babu cikakken bayani kan lokacin da aka fara zama a yankin Kano, amma a cewarsa Dr. Naniya ya ce an taɓa gano wata maƙera a kusa da Dutsen Dala da masana suka ce ta kai shekara 200 bayan Annabi Isa, hakan ya sa ake hasashen cewa garin Kano ya kafu kimanin shekaru 400 kafin addinin Musulunci, ma'ana a yanzu birnin ya kai shekaru kusan 2000 da kafuwa. Sarautar Kano. Lokacin da aka kafa garin Kano babu wani shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan jama'a a ƙarƙashin mulkinsa. Jama'ar da suke zaune a ƙauyuka kamar Dala da Gwauron Dutse da Fanisau da Magwan da Jigirya duk suna ƙarƙashin shugabanci ne na mutanen da suke tare da su. Daga baya ne da garuruwan suka fara bunƙasa sannan dangantaka tsakaninsu ke ƙara inganta, a lokacin ne aka samu shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan mutanen. Barbushe. Barbushe wani shahararren mafarauci ne da masana tarihi suka ce shi ne mutum na farko da ya haɗa ƙauyuka a ƙarƙashin ikonsa a lokaci guda. Barbushe ne ya kuma kafa shugabancin Kano. Masana tarihi na cewa Barbushe jika ne na kimanin 15 ga mutumin da ya fi shahara a cikin waɗanda suka fara zama a garin kuma aka ba wa birnin sunansa, wato Kano. Dr. Tijjani Naniya ya ce masana tarihi sun fi karkata ga cewa Barbushe shi ne mutumin da ya fara haɗa ƙauyukan Kano waje ɗaya ta fuskar shugabanci da kuma addini. A lokacinsa ne addinin bautar Tsumburbura ya shahara, kuma Barbushe shi ne babban bokan Tsumburbura. Sha'anin addini shi ne babban abin da ya fara haɗa kan mutanen Kano. Bayan zamanin Barbushe da kimanin shekara 200 aka samu wasu mutanen daga yankin Daura da suka ci Kano da yaƙi suka kafa sarauta a ƙarƙashin Bagauda a shekarar 99. Sarakunan Kano. Masana sun haɗu cewa akwai gidaje da dama da suka yi mulkin Kano tun daga 99 zuwa yanzu. Masana sun ce tun daga kan Sarki Bagauda ɗan Bayajidda har kan Sarkin Kano na ƙarshe kafin Fulani, wato Sarki Alwali, dukkaninsu daga jini ɗaya suke, sai dai an ci gaba da samun sauye-sauye a tsarin shugabancin da kuma Rungumar wasu sabbin abubuwa. Masarautar Kano ta rabu ne zuwa gidaje biyar kamar haka: Gidan Bagauda, Gidan Rumfa, Gidan Kutumbawa, Gidan Ibrahim Dabo da kuma Gidan Bagauda. Bagauda ɗan Bawo jikan Bayajidda 999 zuwa 1063, Warisi ɗan Bagauda 1063 zuwa 1095, Gijimaju ɗan Warisi 1095 zuwa 1134, Nawata Dagawata 1134 zuwa 1136, Yusa 1136 zuwa 1194, Naguji 1194 zuwa 1247, Guguwa 1247 zuwa 1290, Shekarau 1290 zuwa 1307, Tsamiya 1307 zuwa 1347, Usman Zamagawa 1343 zuwa 1349. Sarakunan Kano da suka karɓi Musulunci. Sarakunan Kano da suka karɓi Musulunci sun haɗa da: Aliyu Yaji ɗan Tsamiya na ɗaya 1349 to 1385, Bugayya 1385 to 1390, Kanejeji ɗan Yaji 1390 to 1410, Umaru 1410 to 1421, Dauda na ɗaya 1421 to 1438, Abdullahi Burja 1438 to 1452, Dagauda 1553 'yan kwanaki, Atume 1453 da 'yan kwanaki, Yakubu ɗan Abdullahi 1452 zuwa 1463. Gidan Rumfa: Muhammadu Rumfa 1463 to 1499, Abdullahi ɗan Rumfa 1499 zuwa 1509, Muhammad Kisoki 1509 to 1565, Yakubu 1565, Dauda Abasama 1564 da 'yan kwanaki, Abubakar Kwaɗo 1565 to 1573, Muhammad Shashere 1573 to 1582, Muhammad Zaki 1583 to 1618, Muhammad Nazaki 1618 to 1623. Gidan Kutumbawa: Muhammadu Alwali Kutumbi 1623 to 1643, Alhaji ɗan Kutumbi 1648 to 1649, Shekarau na biyu 1649 to 1651, Muhammad Kukuna 1651 to 1652, Soyaki 1652, ya yi mulki ne na wasu 'yan kwanaki. Muhammad Kukuna an sake naɗa shi 1652 to 1660, Bawa 1660 to 1670, Dadi 1670 to 1703, Muhammad Sharif 1703 to 1731, Kumbari 1731 to 1743, Alhaji Kabe 1743 to 1753, Yaji na biyu 1753 to 1768, Baba Zaki 1768 to 1776, Dauda Abasama na biyu 1776 to 1781, Muhammad Alwali 1781 to 1805. Sarakunan da suka fi shahara: Sarki Bagauda ɗan Ɓawo jikan Bayajidda da Sarki Warisi ɗan Bagauda da Sarki Gijimaju da Warisi. Waɗannan ukun na farko sun shahara ne saboda su ne suka fara kafa mulkin birnin ya kuma tsaya har zuwa yau. Masanin tarihi Dr. Naniya ya ce lokacin waɗannan sarakunan ne aka fara ginin ganuwar Kano domin ba ta kariya daga mahara. Sarki Usmanu Zamnagawa shi ma yana cikin waɗanda suka shahara saboda ya yi juyin mulki ya kashe sarki lokacinsa, sannan tun daga nan ba a sake ganin sarkin ba kuma ba a ga ko gawarsa ba. Wasu na tunanin cewa ko ya cinye gawar sarkin ne ko kuma binne shi ya yi, shi ya sa ma ake ce masa Zamnagawa. Sai Sarki Yaji ɗan Tsamiya 1349 to 1385, wanda a zamaninsa ne sarakunan Kano suka fara karɓar Musulunci, sannan ya yi ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa Musulunci ya zama addinin mutanen Kano. A lokacinsa ne Wangarawa daga Timbuktu a ƙarƙashin Sheikh Abdurrahman Az-Zaiti da ke ƙasar Mali suka ratsa ta Kano kan hanyarsu ta tafiya aikin hajji. Ganin yadda garin yake shi ne ya sa suka zauna suka yaɗa addinin Musulunci, sannan suka taimaka wa sarkin a yaƙe-yaƙen da Kano ke yi da wasu yankuna musamman Santolo wato wajen Rano a yanzu. Daga cikin sarakunan da suka fi shahara akwai Muhammadu Rumfa Wanda ya taso daga gidan sarki daga kusa da Dutsen Dala zuwa Gidan Makama saboda cunkoso da aka fara samu a yankin a lokacin da kuma yunƙurinsa na samar da tsaro ga sarkin. Sarki Rumfa ne ya gina gidan Sarkin Kano na yanzu kuma ya kawo sauye-sauye da dama a tsarin tafiyar da sarautar a Kano. A lokacin ne sarkin ya fara zama ƙyam a kan karaga ba tare da yana motsi ba, kuma shi ne ya fara tsuke, wato sarki ya yi amfani da gefen rawaninsa ya rufe bakinsa don kar a ringa ganin lokacin da sarki yake magana. Sarakunan Fulani kuma kamar Sulaimanu ya fuskanci ƙalubale sosai daga wajen malamai da suka karɓo tuta, amma duk da haka ya jagoranci Kano tare da jajircewa. Ibrahim Dabo Cigari ya murƙushe tawaye da dama da kuma cinye garuruwa, sannan tun daga lokacinsa ne 'ya'yansa da jikokinsa suke sarautar Kano. Abdullahi Bayero ya yi shuhura saboda abubuwa da dama da sauye-sauye na zamani. Sarki Sunusi na ɗaya shi kuma ya daidaita al'amura da bunƙasar Kano a Arewa da ma Najeriya. Ado Bayero ya fi kowa daɗewa a sarakunan Fulani da kare mutuncin Kano, ya yi zamani da gwamnoni har 16. Sarakuna da suka yi mulki daga Bagauda daga 999 zuwa 1807 sun shafe shekaru 808, kuma sarakuna 43 ne suka yi mulki daga Bagauda. Mulkin Fulani a jihar Kano. Ku biyo mu domin samun ƙarshen labarin a tashar mu ta NW Hausa TV. Mun gode. Ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.